Barazanar missile ba ta razanar da shi ba. Barazanar 'yan ta'adda ba ta razanar da shi ba. Kai wanda kake so, shugabanka wanda kake so, cewa da Bazoum, shi ya ture shi da ƙarfin tsaya ya zo ya hau kan kujerai. Wai wannan mutumin ne kake ba barazana da waƙa? Wallahi tun nan na saka kunce Rarara. 'Yan Najeriya ne suke kawai, ban sani ba ko da yake da yawansu sun yarda da cewa wai kana da kuɗi, wai kana da kuɗi. Eh, saboda su ka san ban san me ke faruwa cikin kwakwalwarsu ba. Wai kana da kuɗi, wai shi yasa. To ni na san ko din kana da kuɗin ne yasa suke barin ka kana cin abinci, kana rayuwa cikin mutane. Shi yasa ba su kai ka asibitin Dawanau ba, amma ka jima da haukacewa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkamu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. To fa, da zafi zafinta wata sabuwa, Rarara dai ya shiga hannun wato matasan Nijar 'yan gwagwarmaya, 'yan social media. A idan ba ku manta ba, har yanzu ana nan kan cikin cece kuce kan abin da Rarara ya tsokano. Wato na mai da zazzafan martani ga ɗaya daga cikin mawaƙan Najeriya wanda ake kiran shi da Davido. Wato mawaƙin kudancin Najeriya, inda ya je wajen performance a filin ƙwallo na ƙasa da ƙasa, wato na duniya baki ɗaya, ya bayyana wa duniya halin da Najeriya ciki, wanda Rarara nuna hakan ba daidai ba ne, tona wa Najeriya asiri ne. To wannan dalili ya jawo cece kuce wanda har yanzu dai kowa yana faɗin ra'ayin bakinsa. Yau ka ji an bankaɗo wancan sirrin, gobe a tona wancan asirin. To yau ma idan kun biyo ciki za ku ga wasu bankaɗe bankaɗe da matasa daga cikin matasan Nijar suka yi, wanda yake zazzafan martani ne ga shi wannan mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin wannan da kuma wasu abubuwa da muka taro muku masu yawa, musamman wato sababbin rahotanni akan abin da ya shafi Nijar, Burkina Faso, Mali, kai har da ma ita Najeriya kanta. Akwai abubuwa masu muhimmanci wanda muka kawo muku su sosai. Ku dai ku fara da wannan ɗin, kana sai mu je kan wa'incan ɗin. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Asiri. Ai Rarara kahin Davido ya tona ma Najeriya asiri, ai Tulumbu ya fara tona ma Najeriya asiri, ko baka da labari? Ba shi ya ta Ingila ba, ya ce Najeriya ana swata, ana wane ne, ana wane ne. Wato ni Rarara ta inda na gane baka da hankali fa, na gane cewa 'yan Najeriya ya kamata su kai ka asibitin ku ta Dawanau. Na rantse da Allah, tun da ka ce shugaban ƙasar Nijar wai ka ba shi ɗan kwanaki wai ya sauka daga kan karagar mulki, in bai sauka ba wai sai ka mai waƙa, waƙa ba waƙa, waƙa kuma ta Rarara. Mutumin da a'a kaifin bindiga, barazanar bindiga ba ta razanar da shi ba, barazanar missile ba ta razanar da shi ba, barazanar 'yan ta'adda ba ta razanar da shi ba. Kai wanda kake so, shugabanka wanda kake so, cewa da Bazoum, shi ya ture shi da ƙarfin tsaya ya zo ya hau kan kujerai. Wai wannan mutumin ne kake ba barazana da waƙa? Wallahi tun nan na saka kunce Rarara. 'Yan Najeriya ne suke kawai, ban sani ba ko da yake da yawansu sun yarda da cewa wai kana da kuɗi, wai kana da kuɗi. Eh, saboda su ka san ban san me ke faruwa cikin kwakwalwarsu ba. Wai kana da kuɗi, wai shi yasa. To ni na san ko din kana da kuɗin ne yasa suke barin ka kana cin abinci, kana rayuwa cikin mutane. Shi yasa ba su kai ka asibitin Dawanau ba, amma ka jima da haukacewa. Na rantse da Allah ka jima da haukacewa. Kai ka ba wai shugaban ƙasa na wata ƙasa wai 'yan kwanaki in bai sauka ba wai sai ka yi waƙa, waƙa. A bararara. To ya tun na saka kunci. Don haka Davido, duk abin da Davido ya je ba shi BBC take yi ba. Eh, kana zagin Davido amma ya hidda wai sirrin Najeriya, amma an ganka ina, an ganka DW Hausa, kana ƙara maimaita maganar da kana ƙara maimaita saƙon da Davido ya je ya kai a America. To kai aiki mai kai? Sannan ai magana ka ce wai kai ba jahili bane ba, a kai mai ilimi ne, kai kayi karatun Qur'ani. To karatun Qur'ani, bari mu gaya ma, ibada ce a matsayin kowane musulmi, dole ne ka iya karatun Qur'ani. Yawwa, sannan in ka iya karatun Qur'ani ba shi yake cewa wai kai mai ilimi bane. A'a, Iya karatun Ƙur'ani domin ka yi ibada, domin ka bautata ma Allah. Ilimi na rayuwa, ilimi na sanin tsaron ƙasa baka da shi, ilimi na gwagwarmaya ta yau da kullum baka da shi. Ba ya magana turanci ba ne ba, ko ni ba na jin haushi don baka iya turanci ba. Baka da ilimin rayuwa, baka da ilimin rayuwa kaɓa. Wannan shine magana. Kai jahili. Vive la CNSP nigérienne.
Babban magana, wata sabuwa in muku na ɗan ƙasa. Ana iya buɗe iyakokin Nijar da Benin, amma fa sai an cika waɗannan sharuɗa guda biyu, in ji ministan cikin gida mai suna Tumba. Waɗanga sharuɗa guda biyu sun haɗa da, ya ce dole ne a ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. A yi alkawali cewa wata ƙasar ba za ta baiwa abokan gaba damar shiga ƙasar ta ba a yaƙi wata ƙasar. Wannan na ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka azama Benin. Yarjejeniya ta biyu kuma ita ce dole ne a bawa kowa sukuni. Ma'ana dai dole ne a ba kowa rahoto akan abubuwan da ke faruwa a cikin waɗannan ƙasashen guda biyu, Niger da Benin. Idan wani abu ya taso, dole in ya taso Benin, Niger za ta iya kamawa. In ya taso Niger, Benin za ta iya kamawa. Waɗannan na ɗaya daga cikin sharuɗan da aka gindaya. Pa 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 pa. Babban magana. Iyakar Benin, Niger za a iya buɗe ta, amma fa sai an cika waɗannan sharuɗan da aka gindaya. Shin menene ra'ayinku? Mu haɗu ko kuma session. Al'umma na fatan ganin cewa an buɗe waɗannan iyakokin, domin ta wannan ɓangare ne al'umman Niger suke hada-hada da kasuwanci da mata yau da kullum. Menene ra'ayinku? Mu haɗu ko kuma session. Abin da ke faruwa da maƙwabta ba sabon abu bane. Ba yau muka saba gani ba, saboda haka ba za mu yi mamaki ba. An sha yin irin wannan dambarwar, a kai hari wuri kaza, a kashe al'umma, sai a turo musu Rarara ko ya yi waƙa ko ya yi wasu kalamai da za su tada hankalin al'umma, a tai ana magana a kan shi. Idan ba ku manta ba, ya sha irin wannan abubuwan. Me ya canza? A ƙarshe, Rarara da Aisha Humaira, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron rana gobe kiyama. Allah zai tambayan ku, ko kuma zai tambayi mijinki. An karkato Rarara ne saboda ya san halin 'yan arewacin Najeriya yadda suke akan magana, akan duk wani update za su iya karkata hankalinsu akan shi ba tare da sun waiwaya akan harkar tsaro ba da kuma harkar yau da kullum. Shi yasa aka ce Rarara aka yi amfani da wannan damar. Ana kishin kishin cewa an zinzira mu zunzurutun kuɗi ne miliyan 100, ban sani ba na dolar ne ko na naira ne aka bashi, amma 'yan miliyan 100 ne na naira gaskiya an baya kaɗan da ruwan ya zagi Davido. A wata majiya fa daga shafin Ɗan Bello muka ji, shi ma bai ambaci suna ba, ya ce an bashi, an ba da dai miliyan 100 domin a zagi Davido. Wannan ba sabon abu bane da muka yi da makwabtanmu. Kai tsaye sai a canza musu alƙibla, kai tsaye kuma sai su ɗauka. Abin na ba ni mamaki, na rantse da Allah. To irin wannan aƙidan ce ake so a kawo mu ita a Nijar, kuma insha Allah ba za ta yi tasiri akan mu ba. Muna fatan Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali wa ƙasashenmu da kuma ƙasa makwabciya baki.
Idan muka koma shashin jaridu, ga kaɗan daga cikin sinki-sinkin abin da muke da shi na musamman. Da farko za mu ga cewa wannan jarida mai suna Labarun Nijar TV Hausa sun ruwaito cewa a shafinsu suka ce ra'ayin wani ɗan ƙasa daga cikin masu wato biyar shafinmu a kan tsaron ƙasa a Nijar. Wato za su karanto ra'ayin wani daga cikin mabiya wannan jarida tasu mai suna Labarun Nijar TV Hausa. Za su karanto ra'ayinsa dangane da abin da ya shafi tsaro na Nijar. Inda suka ce wasu 'yan ƙasa sun gabatar da shawarwari ga hukumomi domin ƙarfafa matakan tsaro da har-haren wato ta'addanci da sauran barazanar tsaro. Daga cikin shawarwarin akwai na farko, suka ce a dinga binciken duk wani kaya, kwali ko jakunkuna da ke shigowa ta motocin bas tare da haɗin gwiwar jami'an kwastam da jami'an tsaro. Suka ƙara da cewa a riƙa binciken manyan motocin dakon kaya Kafin su shiga ko su fita daga watan birane. Suka ƙara da cewa a rufe iyakokin ƙasa da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe, sannan a buɗe su da safe. Suka ƙara da cewa duk wani baƙon ƙasa ya gabatar da ingantaccen takardar shaidarsa da kuma tikitin jirgi ko motar da ya yi amfani da ita wajen shiga ƙasar domin yin rajista. Ba su tsaya iya nan ba, suka ci gaba da cewa daga ƙarshe ya zama ƙarfe 10 na dare aka fara, wato ƙarfe 10 na dare aka fara a kafa wuraren binciken ababen hawa a manyan hanyoyin da ke haɗa unguwannin birane ba tare da nuna bambanci ga kowane mutum ko hukuma ba. Suka ƙara da cewa a riƙa binciken babura masu ɗauke da kaya domin tabbatar da tsaro. Suka ce dai duk wani baƙon ƙasa da ba shi da takardar zama, wato certificate na residence, kada wato a bar shi yawo, wato kada a bar shi yawo a cikin birane a lokutan dare ba tare da wato sahihan takardu ba. Kenan duk wanda ba shi da takardu cikakku, to kar a bar shi da dare yana yawo kawai a taƙaice. Suka ce to waɗannan shawarwari ra'ayoyi ne daga wasu 'yan ƙasa da ke kira ga ƙarin tsauraran matakan tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shin kai ma menene ra'ayinka? Shin kana ga watan kana goyon bayan ƙara tsaurara matakan tsaro a Nijar? In kana goyon baya, ka sa mana ra'ayinka a comment section. A gefe guda za mu ga cewa ma'aikatar cikin gida ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da wata sanarwa inda ta umarci duka jami'an tsaro da su gudanar da bincike cikin gaggawa domin gano wasu motocin haya taxi guda huɗu da ake zargin 'yan ta'adda sun yi amfani da su wajen kai harin ta'addanci a filin jirgin sama na Diori Hamani da ke Yamai a ranar 18 ga watan Yuni shekara ta 2028. Motocin da ake nema sun haɗa da Toyota wato mai lamba kamar haka CI 5946, sai kuma mai lamba kamar haka, wato lamban ƙofa 8685. Sai na gaba Toyota ita kuma Yasir, ita ma mai lamba CI 4418, lambar ƙofa 878. Sai Toyota Yasir farar mota mai lamba CI 0297. Sai Toyota Yaris farar mota mai lamba CI 4961. Hukumomin tsaro sun umarci cewa duk wanda ya ga ɗaya daga cikin waɗannan motocin ya sanar da jami'an tsaro cikin gaggawa. Haka kuma idan jami'an tsaro suka gano motocin, za su tsayar da su tare da kama mutanen da ke cikinsu domin ci gaba da bincike. Tsaro haƙƙin kowa ne. Idan kana da wani bayani da zai taimaka wajen gano waɗannan motoci, wato motocin ko mutanen da ke da alaƙa da harin, wato ka sanar da hukumomin tsaro cikin gaggawa. A wannan jarida har ila yau ta Labarun Nijar Hausa TV ko kuma Labarun Nijar TV Hausa, za mu ga cewa ministan yawon buɗe ido da sana'o'in gargajiya ta ƙaddamar da littafin ƙididdigan, wato ƙididdiga na shekaru 5. A ranar Juma'a 19 ga watan Yuni shekara ta 2026, ministan yawon buɗe ido da sana'o'i na gargajiya ta ƙaddamar da littafin ƙididdiga na shekarun wato 2020 daidai zuwa 2024 Na fannin yawon buɗe ido da sana'o'in gargajiya. Wannan littafi ya ƙunshi muhimman bayanai da ƙididdiga na gaskiya da aka sabunta, waɗanda za su taimaka wajen tsara manufofin gwamnati da kuma wato ingantaccen ci gaban fannin yawon buɗe ido da sana'o'in gargajiya, waɗanda suke daga cikin ginshiƙin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Hukumomi sun bayyana cewa wannan kundin na ƙididdiga zai zama muhimmin kayan aiki wajen yanke shawara da tsare-tsaren da za su ƙara haɓaka waɗannan sassa na tattalin arziki. A ha'ila a cikin wannan jarida, to za mu tsaya a nan saboda kar bidiyon ya yi nisa. Mu haɗu da ku a rahoto na gaba, akwai sababbin ƙayatattun labarai. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum, kuma da sharing ɗin bidiyon, mun gode.